'Yan yaran da sun gane ni kawai sun sani, kuma ban taɓa shiga gidansu ba in ba ran nan ba. Sai suna murna, sai na kai masu biskin na ₦100. Da na kai masu biskin na ₦100, sai kuma marece kuma da na tahi, sai dai aka ce benan. Sai na ce to an shi hajiya, daddawa ce irin ta ƙasanmu, gashi nan ki yi miya da ita dai, in kin ji daɗin ta har Abuja ana kai ta, har Abagga ana kai ta, har Gombe. Daddawa sananna ce kuma rantsatsa, ba ko waken suya gar aka ce ba ko guda. Sai na ce, sai ta ce ta kau gode, Allah saka da alheri, ta karrama ni. To ina na ashe ya hito. Sai na ce ab, ga Alhaji nan ma. Na ce Alhaji, gare ka na zo, na ta zuwa ba kana. Sai ya ce to ga na hajiya. Sai ya ce to ki bari, ki bari da daddare sai ki taho ya abu. To ina nan na yi sallan mangariba, na ƙare, na taho, to zan shiga gida ne. Sun ce ab, ranka ya daɗe, nan kake zanna? Na ce ni ce wadda kai ma alƙawali, Allah taimaka, Allah ya cika ka cika ma. Sai ya ce ba ke bace wadda matata ta baki 2000? Na ce ni ce. Sai ya ce mani ai ta baki 2000 ko? Na ce i. Sai ya ce kuma kin kama ɗiyana biskin na ₦100, kuma kin ba ta daddawa. To ana nan muna zanna nan kusa gare shi, ga yanan ƙetaren kwalbati, ni ina nan. Ai kau ina nan kawai amma arziki, sai na ga mutane kawai da sama suke ana ta tahowa. Sai wani ya taho da wuka, ita ce ya gama yau wadda ta kama man dan uwa kwanan ga ya dawo soja, kwanan ga ya dawo ta kama shi daga tatahi gidan mu an sa abinci, ya ta kuɗa wuka. Da ya kuɗa wuka ga ya ce a ɗebo ruwa cikin gidan wanga soja, aka ce ba a ɗebo, ya ce a kawo. Ya ce wallahi abin bam zai sauwa, in ban sha shi ba sai son kashe ni. Ai daga nan sai na ce ma soja, da Allah ka taimaka man, kashe na za ai. Ya ce kak ku sake ku bugi tsohuwar ga, kak ku sake ku buge ta. Sai gashi ana ta kiran mutane yan daba waɗanda ba imani sun taho hirgice, suka ce wallahi ko in tahi a ɗauko yaro in ƙetara shi. Na ce ni ban taɓa sana ana mai ta ba, in kuma ina yi mu tahi wurin shari'a a ban ƙur'ani, ni zan fara rungumar ƙur'anin ga in rantse da abin da zai cin raina in ina shi, kuma ka Allah ka ma ajali na kahin ma in ƙetara shi. Sai suka ce ƙarya na kai, na tahi gidansu an sa abinci, in ji shi ɗan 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 kaba, wai ko da ni haka da hijabi, sai na kama mai kurwa. Shi kuma wancan wanda aka ce ana can rai ga Allah, ka san ƙazahi ne, kuma ban ga yaron ba, aka ce yana can rai ga Allah, to in ƙetare Allah ya cece shi da wannan soja ya ce ka a bige ta. To da aka kai ni can gida suka bi ni ƙiyi mutum ya he 100 suka bi ni, aka ce to na shigo gida, aka ce in hito, ni ce ban hitowa. Sai ita ɗiyar ɗanka ba ta taho ta yi ta masifa, ta ce wallahi.
Wadda ka baki kunu kenan?
Uwar ta ce ka ban kunu. Sai ta ce to wallahi in taho na tsallaka wancan ya tashi, ga wani can rai ga Allah, kuma yana cikin gida ba a hiddo shi ba, da an hiddo shi kowa gani. To wannan dai wanda aka hiddo shi na tsallaka, da na ga wutar gashi na lalle lalle haƙiƙa kowa ce wallahi Allah ma albarka. Aka ce gwamma da na ƙetara sun sha niyya su kashe ni, dai kwana na abba su ƙare ba, ta Allah ba ta su ba. Ni ma Allah godiya, na girmama Ubangiji. To shi kenan sai aka kai ni gida, sai wannan yarinyar ta taho ta ce in ban hito ba da arziki in hito da tsaya. Aka kakkama ta aka riƙe, ta ce ta hito tun da arziki, in hito tun da arziki. Na ce a taimaka ma in ɗauko hijabi tun da an kece ina ta
Kenan kayan ki a kin ka dawo gida?
Kayana da na da cikin kwalbata aka tura ni, da na gama tsallaka sai aka tura ni cikin, aka tura ni na kaga cinya ta nan mata abu na hwada ga kwalbatan. Da na hwada ga kwalbatan nan, takalman nan na sake su, ban san yadda na sake su ba, shi abin sai ya zo ya kama da ƙarfin a taho. An taba ɗan lambar ta matar ɗanka ba a bada ba a samu ba, ta ce da sai abu a turo a haɗa maku, tana can Sokoto. To yanzu sun ce ko allura na ta ɗauka wallahi sai sun kashe ni, kuma kan ɗiya su ko da ina yi ɗiyansu na nan lahiya lau.
Yanzu haka ɗiyan nasu na nan?
Wallahi ɗiyansu tun ran nan daram suke, wallahi wani makirci.
Yunkurin kisa ne tare da samar da rauni da tsoratarwa. Akwai dai charges kusan kala daban-daban wanda an ka aikata wannan wuri, kuma insha Allah dukkan wanda adda hannu cikin wannan matsala za mu tattaro shi, kuma za mu tabbatar da ganin ya fuskanci hukunci a jihar Zamfara in Allah yadda. Daga yanzu za
Babu, mi a cikakken sunanki?
Suna na Safiya.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 60.
A ke asalin ina ce?
Ni 'yar asalin ƙasar Zurmi ce.
A me ya kawo ki garin Gusau?
Abin da ya kawo ni garin Gusau aure.
Shekarar ki nawa a garin Gusau?
To shekara ta gaskiya ta yi 30 ko ba ta yi ba sai kaɗan.
A tun da kin ka zo garin Gusau, a wacce unguwa kin ka fara zauna?
To unguwar da na fara zama Labe-Labe.
A yanzu ina kike zaune?
Yanzu kuma Kwango nake dai, har yau ban hita ba cikin Kwango.
A gidan ki ne ko gidan haya ne?
Wallahi gidan haya ne aka ƙoƙarta mani kan muna almajirai, aka ƙoƙarta ma mijina. To da aka ƙoƙarta mai ya ce in ɗiya ne sun yi aure to ya hita, in ya samu lokacin nan, in bai samu ba lokacin nan, to in ɗiya ne sun yi aure mu sami gidan da muka koma ko haya ko wani abu, ya dai taimaka mama ne sadaka.
Eh, ku zauna.
Muka tashi kuma muka yi godiya, kuma har yau muna nan tare da shi. Kuma yana mama alherin. To da muka tashi daga nan gidan sai muka koma gidan haya. Muna nan gidan haya sai kuma wannan wurin da bai iya cika kuɗi ba aka tada mu. Da aka tada mu wani bawan Allah kuma ya taimaka mana. Ya ce mu zauna har tsawon wata 6. Baba na Ruma ya ce mu zanna har tsawon wata 6, lokacin nan dai komi ya kai zai Allah zai hore mai kuɗin biyan haya. To daga nan aka yi watan 6 bai ƙara ba bai rage ba, sai ya ce to mu tashi. Ya iya kai ne ya ba mu sadaka kuma muka yi godiya. To sai muka koma wani gida muka biya haya muka zauna. Da muka zauna wani gida shikenan sai mai gidan kuma lokaci ya duk aka tada kowa, gidan ya koma hannun marayu. Da ya koma hannun marayu muka tashi da shi muka koma wani gida daga can kuma Allah ya ka sanadiyar rabona da shi muka rabu.
Mai gidan ki ɗin?
Eh, mai gida na yanzu kuma bazawara ce. Mun yi kusa shekara 3 da rabuwa da shi.
A to yanzu ina kike zaune?
Yanzu ina nan cikin Kwango inda aka yi man wanga ƙasa.
A ƙazahin mene ne aka wanke?
Ƙazahin maita.
Maita?
Eh.
A wasu sun kama ki ƙazahin maita?
To ɗiyan ɗan kabo.
A ya kike da suwa?
To ban alaƙa komi da su sai dai ta taimako lokacin nan ga watan azumi mun yi an kunu. Kuma ba a yi kyamata ba. In na tai na kai almajiri na ka ansuwa, kuma duk kowa yana ansuwa har 'yan gudun hijira. Mutanen da ka ansa al'umma sun kai mutum 50 ko mutum 60. Sun yi har da 'yan gudun hijira. In na tai na anso ma kayan a ba kowa ni aka ba. Ita matar tana da sunan mai suna na autatta, in na zo sai in ce uwanmu. To kayan a abu sai a zubo man kunan ga. To kwata-kwata har na rabu da an so kunan garaba a yi sai yanzu kaddara ta kai ni. Da na tafi an sa kunan ga sai ta da na tafi an sa kunan sai ta sai wai na tafi an sa abincin ga ran Laraba na an so. Da na kai kwanan ba aka gama ba ta ce an aji an gama a sama abincin ka. Ko da na tafi ta sama abinci sai na anso ran Juma'a. Da na anso ran Juma'a na yi abin ka kai na kuskure. Wani ba Allah ne da annan shi to ya yi gida ya koma soja ne. Sai na gane shi yana abu sai na maka gaisa da shi. Sai na ce ranka ya daɗe na aka dawo, ya ce nan na da na ce to Allah sa alheri, Allah sa kuma haka ya zama alkhairi. To sai ya ce ama ama. Sai ran nan kuma na zo na gamu da shi nan gangaren Yarima da yake nan ya komo. Sai na ce dama ina son in gane ka, ina buƙace da wani abu da naka son ka yi mana na ƙoƙari saboda ban da miji kuma ba mai bani sai Allah. Da Allah ka taimaka mani da hayata ta ƙare, ina son in koma wani wuri in yi haya. Sai ya ce to bari zan taimaka maki, gobe ki dawo da ƙarfe 12. Sai ban dawo ba sai nan mance. To 12n dai ta ɗan gota, ko da na tai sai yaran aikin da yake bai shiga gidan ba. Sai suka ce baya nan ya hita. Sai na tahi ya ce ki bari an jima ki dawo. Ko da na zo zuwa na biyu ban ma shiga gidan ba. Sai suka ce yana gida ne. Sai na tai gidan matar, da na tahi gidan matar tashi ban taɓa shiga ba tun da nake ma ban taɓa shiga ba. Shikenan ko da na tahi gidan matar tashi na ce salamu alaikum, muka gaisa. Na ce, ta ce lahiya, na ce lahiya lau. Na ce wurin mai gidanki na zo nan yana aiki, ya ce in na zo zai taimaka man da kuɗin haya. Ta ce Allah sarki matar.
Ta ce kin ban tausayi, in ji matar tashi ta wannan soja. Sai ta ce kin ga mata ƴar uwata nan ga ta nan, in kin gane ta ma sai ki ce lalle kan ta aje komai, kin gane ta nan ita ma ba ta da shi. Ni ce to Allah ma mu sauƙi. Shikenan sai ta ce to yanzu ba yana amma kira ba. Na ce ai mai biɗa bai jin gajiya, bai sani ba ko ya dace. Shikenan sai ta ce in bari da daddare in dawo. Sai na tafi kuma ta ce bai nan. Sai na ce to bari in bari sai gobe. Sai na tafi iske shi ba a kai na zo na iske shi. Sai ya ce to ce wadda kai ma alƙawari an Allah ya cika shi. Sai matar ta bani 2000, ta ce na tausaya maki.
أشهد أن لا إله إلا
Sai ni ta godiya. To sahiya ta yi.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Gidan nata da na ta gidanta sai na ce tana nan, ta ce aka ce sai na kai ma mama, sai na kai masa biskin na ₦100, na ce a basu. Yan yaran da sun gane ni kawai sun sani, kuma ban taɓa shiga gidansu ba in ba ran nan ba. Sai suna murna, sai na kai masu biskin na ₦100. Da na kai masu biskin na ₦100, sai kuma marece kuma da na tahi sai dai aka ce benan. Sai na ce to an shi hajiya, daddawa ce irin ta ƙasanmu, gashi nan ki yi miya da ita dai in kin ji daɗin ta, har Abuja ana kai ta, har Abagga ana kai ta, har Gombe. Daddawa sananna ce kuma rantsatsa, ba ko waken suya gar aka ce ba ko guda. Sai na ce, sai ta ce ta kau gode, Allah saka da alheri, ta karrama ni. To ina na ashe ya hito. Sai na ce ab, ga Alhaji nan ma. Na ce Alhaji, gare ka na zo, na ta zuwa ba kana. Sai ya ce to ga na hajiya. Sai ya ce to ki bari, ki bari da daddare sai ki taho ya abu. To ina nan na yi sallan mangariba na ƙare na taho, to zan shiga gida ne. Sun ce ab, ranka ya daɗe, nan kake zanna? Na ce ni ce wadda kai ma alƙawali, Allah ya taimaka, Allah ya cika ka cika ma. Sai ya ce ba ke bace wadda matata ta baki 2000? Na ce ni ce. Sai ya ce mani ai ta baki 2000 ko? Na ce i. Sai ya ce kuma kin kama ɗaya na biskin na ₦100, kuma kin ba ta daddawa. To ana nan muna zanna nan kusa gare shi, ga yanan ƙetaren kwalbati, ni ina nan. Ai kau ina nan kawai amma arziki, sai na ga mutane kawai da sama suke ana ta tahowa. Sai wani ya taho da wuka, ita ce ya gama yau wadda ta kama man dan uwa kwanan ga ya dawo, soja kwanan ga ya dawo ta kama shi daga tatahi gidan mu an sa abinci, ya ta kuɗa wuka. Da ya kuɗa wuka ga ya ce a ɗebo ruwa cikin gidan wanga soja, aka ce ba a ɗebo, ya ce a kawo. Ya ce wallahi abin bam zai sauwa, in ban sha shi ba sai son kashe ni. Ai daga nan sai na ce ma soja, da Allah ka taimaka man, kashe na za ai. Ya ce kar ku sake ku bugi tsohuwar ga, kar ku sake ku buge ta. Sai gashi ana ta kiran mutane yan daba waɗanda ba imani sun taho hirgice, suka ce wallahi ko in tahi a ɗauko yaro in ƙetara shi. Na ce ni ban taɓa sana ana maita ba, in kuma ina yi mu tahi wurin shari'a a ban ƙur'ani, ni zan fara runguma ƙur'anin ga in rantse da abin da zai cin raina in ina shi, kuma ka Allah ka ma ajali na kahin ma in ƙetara shi. Sai suka ce ƙarya na kai, na tafi gidansu an sa abinci, in ji shi ɗan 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 kaba wai ko da ni haka da hijabi, sai na kama mai kurwa. Shi kuma wancan wanda aka ce ana can rai ga Allah, ka san ƙazahi ne, kuma ban ga yaron ba, aka ce yana can rai ga Allah, to in ƙetare wanga. Bayan sun bige ni, in na ta in ƙetara shi sai an ce ka in taɓa shi, sai in
Ya sun ka buge ki?
Bugu da suka yi ma da abin ga suka buge ni da ƙarhe kuma da itace.
Mutum na buge ki?
To mutumin da ya buge ni gaskiya sun yi mutum biyar, sun yi mutum 10. To kahin su kawo waɗancan kuma su bige ni, sai aka tattare su. Sai wannan yara wanda muka zanna gida guda ya ce gwaggwa ba ta maita, da tana maita gidanmu muka zanna, da tana maita wallahi da mu za mu tona masa asiri, har mijinta ita ba mai maita. Ƙazahi ne aka yi magwaggwa, ya ce sai dai a kashe mu tare da ita. An tai a bige ni da ƙarhe, sai aka buga mashi nan wurin, ya ce bai saki na sai dai a kashe mu tare. Ya ɗauke ni ya kai ni can gida bayan na
A nan wurin Kin tsallaka wanda an kawo wanda
an kawo shi da aka kashi tsaye, aka kashi ido biyu, ko da ya kawo kusa gare ni sai ya ribge ya hwaɗi. Da aka ce in ban tsallaka shi ba wallahi.
Yaro ne ko babban?
Yaro ne bai aure ba, aka ce sun To wannan yaron da ya yi shekara 10.
Ya kai shekara nawa?
To sai aka ce in ban tsallaka shi ba wallahi kashe na za su, sun rantse da abin da zai cin ransu ba sai na ma riga shi mutuwa. Sai na tsallaka shi su uku, da na ta in tsallaka suka ga kawai hijabi zai taba shi, suka mare ni. Kuma na ta in tsallaka tsallaka uku, sai na ta in tsallaka ga na uku, sai yaron ya yau ya tashi, bai ce komi bai ce komi ba. To shikenan, kahin wancan wanda a cikin gida ni ban san ma da shi ba, dan ban taba ganin shi ba. Sai ya ce sai shi abu din wannan wanda muka zanna gida guda da shi da wani, sai suka kamo ni ba ko dan kwali, an farke ma abu da hijabi na an kece sabo da takalmi na na 2,500 wa'yan mata sai man shi haje, da kuma wayata da 8,500 da hijabi na sabo da kuma.
To da sun ka yage miki kaya ki sun hakuma?
To ni da suka yage man ko kaya, shi wannan ba Allah wanda Allah ya cece shi da wannan soja ya ce ka a bige ta. To da aka kai ni can gida suka bi ni ƙi mutum ya he 100 suka bi ni, aka ce to na shigo gida, aka ce in hito, ni ce ban hitowa. Sai ita ɗiyar ɗanka ba ta taho ta yi ta masifa, ta ce wallahi.
Wadda ka baki kunu kenan?
Uwar ta ce ka ban kunu. Sai ta ce to wallahi in taho na tsallaka wancan ya tashi, ga wani can rai ga Allah, kuma yana cikin gida ba a hiddo shi ba, da an hiddo shi kowa gani. To wannan dai wanda aka hiddo shi na tsallaka, da na ga wutar gashi na lalle lalle hakika kowa ce wallahi Allah ma albarka. Aka ce gwamma da na ƙetara sun sha niyya su kashe ni dai kwana na abba su kare ba, ta Allah ba ta su ba. Ni ma Allah godiya, na girmama Ubangiji. To shi kenan sai aka kai ni gida, sai wannan yarinyar ta taho ta ce in ban hito ba da arziki in hito da tsaya. Aka kakkama ta aka riƙe, ta ce ta hito tun da arziki, in hito tun da arziki. Na ce a taimaka ma in ɗauko hijabi tun da an ke cewa ina ta
Kenan kayan ki a kin ka dawo gida?
Kayana da na da cikin kwalbata aka tura ni, da na gama tsallaka sai aka tura ni cikin kwalbati. Da aka tura ni na kaga cinya ta nan mata abu na hwada ga kwalbatin. Da na hwada ga kwalbatin nan, takalman nan na sake su, ban san yadda na sake su ba, shi abin sai ya zo ya kama ni ya tai da ni. To da na tai can na ce a taimaka mai in ɗauko wani abu, yarinyar ta ce ba a ɗaukowa. Sai aka yi maza aka ce manzo na gaugawa waya area commander ta taho ta ceci wata tsohuwa ga tana za a kashiya, ta yi tsallaka, kuma an ce akwai yaro guda cikin gida, kuma ga can riga Allah zan kama shi, shi ma in kashe, in zo in ƙetare guda. Shi kenan sai ga su sun taho su biyu, sun taho sun ga dai kan abin lalle ba imani ga zuciya, an tattara ƙofar gidanmu, an tara can bakin abu, an yi zo ba mutum ya in bai yi 200 biya kusa, duk da mata da maza barkikiya aka yi ana kallon ikon Allah. To suka ce wagga yan jiya na area commander aka ce wagga yan an tai da ita ƙasa, wallahi kayan mu abu tun da ba mu da ya kashe ta za a yi, a yi mata kashin illa. Sai aka sa ni cikin agwagwa da buji aka tai da ni can wurin su, wasu har sun bi da kankaru suka jiwa shi ofisan ma da an Da duwatsu, shi ma kai ne an jehe shi.
Da duwatsu.
Kuma ya ce in wani abu ne a bada lambar waya, yan an yi magana suna nan. Ai ga wadda ma a tattaho da ni nan, ɗiyar wana mai jan hijabi, tattai da ni janyau maka tai dai haka nan ba mu samu mota ba ne ta gurmanta na ta ina ta muna huta ina kwanne sheda guda guda ina kwanne. Ta ce taho dai ya ƙarhin hali, ba wanda ma muka gani sai askaran gwamna nan suka ce in ma su yi maku magana sun hana ko wuciya, to ku bugo waya ga lamba nan ku haɗa mamu. To da muka tai
Su 'yan sanda su na cece ku kenan?
Wallahi Allah ya cece na su da wannan sojan wanda ya ce ka a bige ta ƙofar gida.
Wanda kuma Wanda kuma ɗaya ne ake zargin kin kama?
Eh, ƙwarai ko, kuma ya ce har su biyu ne ɗaya, har su biyu ne ɗaya.
Amma kuma shi ya cece
sai shi ɗan sandan wannan da ya abu ya ce Allah sarki ga tsohuwa a yi maki ƙazahi. Na ce wallahi an yi man, na ce yan har gaskiya ne ai sun ce za su ɗauko a banga wannan mai ba da maganin, ce wallahi su ɗauko, kuma in ta ma in ma ina za a bani ƙur'ani in runguma mai tsalki izihi 60 in ina mai ta Ka in hita da nan lahiya, wanga wuri da na hito na shigo, ka in hita da nan lahiya kahin ma a tai ko ina. To ka in hita da nan lahiya, Allah kama ajali da bala'i da azra'ilu ya ci ni. Na ce ban san yadda aka wagga mai ta ba. To shi kenan suka ce lalle sai wannan shi ɗan ƙasar Maiduguri ne. Sai ya ce Allah sarki, ya ce ya sunana? Sai na ce Sahiya. Ce Allah sarki mamata. Ya ce na te na gano yaron wancan wanda aka wa ƙazahen sai ken ƙetara shi, ko da na te ni addu'a sai ya tashi shi wancan yaron. Sai ya dace ma ɗan kaba, to ka ga wagga baiwa Allah ba ta maita. Ya ce da tana maita haka sai ya ma haka, ni har na ji tsoro zan ce da ni za a wuce. Sai ya ce tsaya mama, sai ya ma haka da hannu. Da ya ma haka da hannu sai ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Ya ce wallahi ai make ƙazahi ne yan maye ne. Ya ce ba tun yau ya ka tona ma mayu asiri ba, an ta kasa na area commander sai yana ta tona asiri. Ya ce ba ki da wuta, ba ki da aljanna, yan haka nan ne wallahi sai mun samu ki ci a gas, kuma mun ba ki kashi sai kin makwanta, kuma matai mu rihe ki, kuma ba mai kwana inda kike ba, ma barin kiki sallah ba, ma barin kiki komai, saboda abin ya ɓaci. Sai ya ce ba ki maita. Kuma da yadda can wurin wallahi kuma ya taho ga ɗayan na yan aikiran takaji, ya kuma riƙa hannu na ce ka mama, ya zanna gani gashi. Ya ce wallahi ba ki maita, an yi maki ƙazahi. Sai ya ce mu tashi mu tafi. Sai na ta canjan yau haka nan na dangala da ciwon awazai da komi. Yanzu haka bayana nan yana nan da kuhambu nan wurin haka nan, nan tsaka bana na haka da na faɗa ga kwalbata ka gane shi cinyar ta ƙashi na ciwo ya kai. Baiwa Allah yan wadda muka taho da ita aba Hajiya Abin Lauya, wadda take masoyiya ta kawai ita Hajiya Abin Lauya kawai ita ma ta haihe ni, komi tana iya ma rayuwa ɗaya abba ta bani ko shi dan tana guda. To ta sai man magani ta kai na asibiti, in ni gyashi ma na jini na kai.
Subhanallah.
Yanzu haka in ciwo ya taso ma yanzu sai da aka taho saman ruwan zahi aka ga saman jiki muka taho na bai iya kawo kaina. Ita ta biya mu, ita ta biya na fin muka shigo na. Wanga gudan ɗan ɗana ne da ajibi yaro ne, shi bai ma taho cikin shiri ba, aka ce ya taho ga abin da ya samu uwa ta. Rabona da shi yanzu an yi shekara 7, saboda wanga abin da aka yi bisa hanya uba ne shi ka hana shi tahowa, ce wallahi ba ka tahiya, kana shiga sojoji a ga kana da kuɗi. Ɗinki ya kai na tela, in ka zo ka ce ya hayya Jibiya ana kai ka. Kuma yana alheri, ɗinki ya kai amma nan ya ci nan ya sha. Kwanaki dan tsananin bakin ciki ƙawata aka tausa mai bakin ciki yana ɗinki, duk an haka mai ɗinki har da Katsina. To sai aka shakka mai bakin ciki, kayan da aka kasan ya kala 100 ka gane shi yanzu biyan bashi ma ya kai wanga yara.
An ka sace.
Aka sace kaya tsadaddi har da na abokin gwamna.
Yanzu baba, ya kika zama unguwar?
Niya zama unguwa sun ce ko yanzu na te kayana na can sai waɗanga waɗanda na wanke wanda ne kace kace da shi cikin abu cikin kwalbati. Sun ce ko yanzu na te ɗaukaka kaya, kuma kayana na can har muna son zuwa Sokoto wurin biki. Ita ma waccan ta bugo waya ta ce ma ita ma kanta ta ba da ƙarhin a taho, an taɓa ɗan lambar ta matar ɗanka ba a ba da ba a samu ba, ta ce da sai abu a turo a faɗa maku tana can Sokoto. To yanzu sun ce ko allura na ta ɗauka wallahi sai sun kashe ni, kuma kan ɗiya su ko da ina yi ɗiyansu na nan lahiya lau.
Yanzu haka ɗiyan nasu na nan?
Wallahi ɗiyansu tun ran nan daram suke, wallahi wani makirci ne. Kuma sai sun yi bayani da wanda ya ƙulla ma wanga makirci. Ni dai ko ɗan tsako na kashe wallahi har sai na kwana ban ci. Wata rana ina gudu ɗana ni take ɗan tsako, wallahi da hanji suka hito, in na ci abinci shegiya nake, da tausayi ya kama ni sai na ji kawai na kashe mutum. Ni da ka tsintuwa ma ta kuɗi Dubai bai in ba da ban iya cin haram. In ce in kai su gidan rediyo, in na ce bari ni ban san yadda zan yi da kuɗin gaba, ban san yadda aka yi a shiga ba. Sai na ce bari in kai ma Alhaji Ahmadu Kwashe ba na. Ina nan mai mota ya biyo ni, ban ko kai ga kai mai ba, na ce ban cin haram amma na ɗaga suna gani in na ɗauki sisin kwabo Allah ya kashe ni, amanar da na ce Allah ya ce ma amana.
Yanzu ina kika rayuwa?
Eh?
Ina kika rayuwa?
Yanzu nan dai inda na saba da wagga ta ce za ta bi ɗan mahaya. To sun ce in na koma can sai sun kashe ni. Yanzu haƙe suke suna nan suna jira, ko da sun gani na kusanci ko inuwa ta ce suka gani sai sun kashe ni.
To kaga dan haka aka ce a ɗaukan ma abin mataki, a ƙwatan ma 'yanci na da wagga wayar da takalmi na da 8,500 sai an biya su.
Ga kuma kayan ki
Ga kuma kaya na sun yayyage, makure na aka yi ido har sun hito yan hwada baya ina shekatai guda guda, sai wani ya fasge ta da tun ma nan mutu ban da bugun da aka yi ma. Wallahi na imani da Allah, wallahi haka aka yi. Yan akwai masu haɗi, ai akwai masu haɗi. Radda na zo area commander, wanda ya zo na aka ce ga tsohuwa an cuta mata, sai Allah ya isa mata. Kowa ce wallahi tallahi ba ta komi, ai mata
Yanzu ya kika jin jikinki?
To jikina kai ina jin shi, dan sai da aka yi ma allura. Yanzu ma ban da ni wanka sai da ci abinci, har ban ma iya cin abinci sai da aka ce in ci abinci ka in yi ma kaina falsa ta taso ma. Na ci abincin, ni wanka, aka gaggasa man jikina, aka ce in yi ƙarfin hali mu zo nan wurin.
Yanzu ƙafar ke da bayan ke wani hali suke ciki?
To ƙafata da bayana ni ko iya ta in ni haka sai in ji kawar zan mutuwa. Wagga kuma ƙafa ƙashin ga yanan ciwo ya kai cikin ƙashin cinya, cikin ƙashin cinya ƙafar. Ka gane ta na.
To Allah sa. Yanzu gashi kin kawo koke a wannan ƙungiya.
Eh, ƙwarai.
Me kike so ita ƙungiya ta
Ni abin da naka son ƙungiya ta yi man, ta ceci rayuwa, ƙazahin da aka yi ma a hidda man da hakina.
Allah sa
Kuma waɗannan mutanen da ka ce ka in shiga wuri tun da kayana na ciki, sun ce suna nan lallaɓe, da na zo ko inuwa ta suka gani sai sun kashe ni. Nika san a ja ma haki a kansu in na zo ko da ɗaukar kaya, duk abin da ya same ni ga ku, ga Allah ga ku. Haka naka so a ja masa kunne, duk shiyan ma a ja masa kunne, dan ko tahuwa ni ko kujiyar taɓe ni sai an gane su na. Haka za a ce masa da 'yan dabar da suka tura da su waɗanda suka yi ma ƙazahen, tun da su na kira su ba su san an yi ba, sai ga su suna hitowa kawai da ƙasa suka hitowa, sai ga su suna ta hitowa kawai cikin ƙasa. Ni dai ko da ni diba nan mutum nan mutum, duk kowa da abin ga kulkin ƙarhen yayi haka. Gora ita ma ta yi faɗan haka.
Ba matsala.
Wuƙa suna ta koɗa ta ga abu, wallahi an ban ta.
Ba matsala ba.
Shi kenan, na gode. Ubangiji Allah saka da alkhairi. Allah mai ku baiwa ta alheri. Allah sa a gama lahiya da duniya kuma da uwaye. Kuma waɗanda suka yi tawaga suka taho da ni nan wurin albarka, wurin hidda haki, Allah saka masa da alkhairi.
Amin baba, amin summa, amin summa, mun gode.
Yana ganin suna tare.
To zan yi fara. Da farko chairman, za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma chairman, ga wannan dattijuwa kimanin kusan shekara 70 a duniya ta kawo koke a wannan ofis naku akan yunkurin kisa da an kai mata, wanda ana zarginta da maita, wanda kamar ta faɗa cewa yanzu haka a unguwar da taka haya ta mata ƙanshin ɗan goma, sun ce duk ma ta ƙara taka unguwar sai sun kashe ta, wanda ko yanzu Allah ya mata mahita da kuma taimakon 'yan sanda. Ya kun ka ga al'amarin, kuma wani kira za ga al'umma, musamman yanzu yanayin da ake ciki, wanda yanzu ita wannan baiwa Allah kamar yadda a cikin jawabin da ta yi, ta yi magana akan cewa ta kawo abun wani abu ta baya a gidan, wanda a al'adar mu ta Hausawa an ga irin wannan abun. Kila kai kana mutunan ƙauye an kyautata maka wani wuri, kila ka ɗan zo da yar daddawa haka, ko kuma kila ka zo da ɗan dai wani abu na yara ka ba a su yaren gidan domin ganin cewa ka kyautata masu, wanda yanzu sannu sannu wannan al'adar kyakkyawa tana son ta zama ƙanshin ɗan goma a cikin al'umma. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin a abin da
So nan matsayinmu na masu kula da kare hakkin ɗan adam, shi yasa muka yi ta kira ga mutane su dan matso kusa ga dokoki ko su matso kusa ga mutane su san abin da aka ce ma doka ko kuma abin da ake ce mu'amala ta mutane. Harka ta zargi ko ƙazafi wato mummunar ɗabi'a ce cikin al'umma wadda tana kai mutane ga da sun sani. Ko da manyar ce ita misali, haka ya kamata a yi mata? Ba haka ya kamata a yi ba. A ce ma an tabbatar da manya ce ita kama wanga yaro, ba haka nan an ka ce a yi mata ba, a kama ta a kai ta wurin hukuma, saboda wurin sai a yi mata kisa. So wannan yunkurin kisa ne tare da samar da rauni Da tsoratarwa. Akwai dai charges kusan kala daban-daban wanda an ka aikata wannan wuri, kuma insha Allah dukkan wanda adda hannu cikin wannan matsala za mu tattaro shi, kuma za mu tabbatar da ganin ya fuskanci hukunci a jihar Zamfara in Allah yarda. Daga yanzu za mu involving 'yan sanda da suke da kula da ɓangaren, musamman Tudun Wada Police Station, wanda yake suna cikin wanda kula da yankin. Duk da case yana da girman gaske, yana da nauyi, case ne wanda sai ya kai har gaban commissioner of police, saboda duk abin da an ka ce an yunkurin kisa da barazana da makamai, musamman yuka da adda da gora da jefa cikin kwalbati da sa tsallaka, wannan laihi ne mai girman gaske wanda ofishin kwamishinan shari'a kai tsaye ke da alhaki da wannan. So amma akwai abubuwa masu ɗan sauƙi, akwai marasa sauƙi. Wannan matsala ce ta community, ta unguwa. Ya Allah, mutane za ka ga sun zo da zahi, sai an ɗauki abin da zahi, sai ga da kansu za su dawo suna roƙon cewa a jayi. So wannan matsala insha Allah za mu fara ta daga yanzu, kuma in Allah da za mu ɗauki matakin da ya dace. Ko muna kira ga mutanen jihar Zamfara su zama masu bin doka da oda da kiyaye dokokin Allah, a bakar da kanzon kurege, a jaye ƙoruwa da ƙazufa da kuma ainihin hasade-hasade, su suke kawo matsala. Especially ko mu da muke wannan aikin muna cikin irin wannan tsaka mai waya. Sai dai idan ka yarda da Allah, ka san akwai Allah, ka huta. Sako zai iso, bayani zai iso, rahoto zai iso cewa sai an yi kaza, sai an ma kaza, sai an yi kaza. Amma da ka san da Allah ka huta, ba abin da ka tayar ma da hankali, ka sa gaba ga Allah, Allah zai isa ma bisa ga dukkan abin da ka sa gaba. Kuma muna nan babu dare babu rana, mun yi tsaye kan abin da ya shafi talaka ko cin zarafin wanda aka ci ma zarafi. Duk mutumin da ya zo koke a gabanmu, insha Allah sai mun bi mai hakkinsa, kuma sai mun kula da hakkin shi. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun san da cewa akwai lahira, akwai mutuwa, akwai hisabi. Kuma lokacin mu duk sanda Allah ya tashi an san mu zai anshe mu. Duk sanda Allah ya kaddarci wani sanadi ya hwada kan mu, zai hwada. Mun yarda da wannan, ba dai mu ce mutum zai zama sanadin mu ba, sai Allah ya kaddarci da haka. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu, muna a Kambar Plaza kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wadda an ka saba ambata mu da ita, 08132494755. Kuma muna godiya bisa ga ɗumbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba bamu a jihar Zamfara. Kuma ina ma sakatare na da ya tashi zuwa Abuja wajen wani case da ya taso daga Delta State, Allah ya mai kai da shi lahiya, Allah ya tsare. Wannan wajen gwagwarmaya ce muka yi, muka taiba ta mu ta mutane. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.